نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 26 ga watan Safar ba da hijiratin Nabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1448. Okay, 28. A 26 ga watan Safar 1448. Yayi daidai da 9 ga watan 8 shi kuma 2026. Lura da muna watan Safar kuma muna fuskantar watan Rabiul Awwal, watan da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma watan da manzon Allah ya fi farin jini da yawa. E, kowa yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah mai jama'a ke, jama'ar kuma kala-kala. To na ga ya kamata mu ɗauko waɗansu abubuwa da suka shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kama daga san shi, san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma yanda san yake. Kamar yanzu wannan littafin yana da muhimmanci, Hubbun Nabi sallallahu alaihi wasallam wa alamatuhu. San manzon Allah sallallahu alaihi wasallam so na haƙiƙa da kuma alamomin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai kaga masoyan suna nan kala-kala, kowa da irin nashi. Akwai masu a tafa manzon Allah, a yi birgima don manzon Allah, a cushe don manzon Allah, a cashe don manzon Allah. To wata ma za ta ce a rungume ta don manzon Allah. Ce a wani manzon Allah? Ce to, ce to. Kaga inna sa'yakum la shatta. To zan yi ƙoƙari a taƙaice ni dan kawo mana khulasan wa'ansu abubuwan daga cikin littafin. Littafin yana da muhimmanci, Hubbun Nabiyyi, kuma kaga daidai lokacin shi ne daga nan din zuwa Rabiul Awwal. San manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yanda san yake. Malam ya raba littafin kashi-kashi, ya ce al-mabhathul awwal wujubu hubbun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam akthara min kulli al-khalqi. Wajabcin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da kowane ɗan taliki. Na biyu sai ka mana samaratu hubbin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam alkarim. In ka kaunaci manzon Allah, mai Allah zai baka? Sai na uku, alamomin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace mana akwai alama ta ɗaya, kai kwaɗayin ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai kwaɗayi da kai ma ka zama sahabin manzon Allah, ka ci kwakwa irin yadda suka ci. Yau ba wai ka ji daɗi irin da suka ji ba, ka ci kwakwa irin yadda suka ci, ka sha wuya irin yadda suka sha, a jijjima rauni irin yadda aka ji musu. Ce okay, aka sabon suke. In ka ji yadda su suka yi ɗin, to maybe ba za ka yi fatan kai ka kasance a lokacinsu ba. To shi kenan babu imani kenan. Alama ta biyu, ka ba da dukiyarka da ranka don manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Zai kawo mana misalai. Alama ta uku babba, imtithalu awamirihi. Ce okay, bin umarnin shi. Na huɗu, ko da ke nan ya hada su, washtinabu nawahihi. Ya za mu rakaza akan wannan da misalan da malam ya bayar. Bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma nisantan abin da ya hana. Ya kawo mana misalai kaman kusan guda tara daga cikin alamun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Nasru sunnatihi. Yau ka dinga ba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nasara. Wadhabbu an shari'a, ka dinga ƙoƙarin ba ma shari'a kariya. Shine abin da malai tattauna a wannan littafi, Hubbun Nabi sallallahu alaihi wasallam wa alamatuhu, na Dr. Fadl Ilahi. To ya fara da wajabcin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin imani. Balma imaninka ba zai zama kammalalle ba har sai ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da yanda kake son kowa. Imam al-Bukhari ya rawaito daga Abdullahi ibn Hisham, ya ce wata rana muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana riƙe da hannun Umar radiyallahu an, sai Umar ya ce, ya Rasulullah, la anta ahabbu ilayya min kulli shay illa min nafsi. Ya Rasulullah, na fi son ka fiye da kowa da komai, sai dai sai raina kawai. Na fi son raina fiye da kai ya Rasulullah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannun shi, hatta akuna ahabba ilayka min nafsik, har sai ka so ni fiye da yanda kake son ranka. Yanzu kai ma ni ma sai mun so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da yanda muke son ranmu. To sai Umar ya ce, fa innahu al'ana wallahi la anta ahabbu ilayya min nafsi. To wallahi ya Rasulullah, na fi son ka fiye da yanda nake son raina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, al'ana ya Umar, ya Umar, to yanzu ne ka kai matukan imani. Al-Imam al-Aini a Umdatul Qari ya ce faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, la wallazi nafsi biyadihi hatta akuna ahabba ilayka min nafsik, yani la yakmulu imanuka, imaninka ba zai zama kammalalle ba ke. Da ya ce al'ana ya Umar, yani kamula imanuka. Kamula imanuka, imaninka ya cika. Kuma ka duba sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai rantsuwa, la wallazi nafsi biyadihi. To kaga mana da jikakken aiki a nan ke. Abu na biyu, wajabcin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fiye da yadda kake son iyayenka da ƴaƴanka. Fiye da yadda nake son iyayena, fiye da nake son ƴaƴana, to sai na so manzon Allah fiye da haka. Imam al-Bukhari ya sake rawaito hadisin Abu Hurairah radiyallahu an, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa wallazi nafsi biyadihi. Wani ya cin uslubin rantsuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka yana cin abin da ya kamata mu tattarowa irin wannan lokaci. Zaka ji wani ya ce na rantse da manzon Allah, ce okay. Ce ya rantse, okay, ya rantse da takalmin manzon Allah, okay. Takalmin manzon Allah ba na rantsuwa da shi ko? Wai ce ya rantse da rawanin manzon Allah, ce okay. Wai shine masoyin manzon Allah ke. Ya saba wa manzon Allah kuma ya ce yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce to. Amma shi dai ya ce duk wanda zai rantsuwa ya yi rantsuwa da Allah. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda zai rantse ya rantse da Allah ko ya shiru. To kuma ka ce ka rantse da rawanin manzon Allah. Ce to kaga yanzu sallallahu alaihi wasallam ka saba manzon Allah ke. Sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda raina yake hannun shi, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi. Wallahi ɗayan ku ba zai taɓa imani ba har sai ya fi so na fiye da yadda yake son iyayen shi da ƴaƴan shi. To sai sake ce mana ji wujubu muhabbatihi sallallahu alaihi wasallam akthara min al-ahli wal mali wan nasi ajma'in. Sai ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da yadda kake son iyalanka da dukiyarka, kai da koma waye a duniya. Imam Muslim ya shigo ya ce daga Anas ibn Malik, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu abdun, ba wani bawa da zai taɓa imani cikakke, hatta akuna ahabba ilaihi min ahlihi wa malihi wan nasi ajma'in. Kaji, sai ka fi son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da iyalanka, fiye da dukiyarka, kai fiye da kowa a duniya. Kaga wannan ke nuna maka ƙarfin ƙaunar manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Dal, abu na huɗu, Allah ya tsoratar da mu in dai wai har mun fi son iyayenmu da ƴaƴanmu da ƴan uwanmu da matanmu da danginmu da dukiyoyin da muke nema da kasuwancin da muke tsoron karyewanta da kuma guraren zama da muke so, in waɗannan abu takwas ahabba ilaikum min Allahi wa rasulihi, in kun fi son iyayenku da ƴaƴanku da ƴan uwanku da matanku da danginku da dukiyoyinku da kasuwancin da kuke ɗanyi da kuma guraren zama, in kun fi son wannan fiye da Allah, fiye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fiye da jihadi fi sabilillahi, to shikenan kun lalace ke. Fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri, ku jira har Allah ya zo da al'amarin shi na uquba. Wallahu la yahdi al-qaumal fasiqin. Al-Hafiz Ibn Kathir yake cewa wajen tafsirin wannan aya a Suratul Tauba kenan, Allah mai girma ɗaukaka yake cewa in wayannan abubuwa takwas kun fi son su fiye da Allah da manzon Allah, fiye da jihadi fi sabilillah, to fantaziru madha yahillu lakum, madha yahillu bikum min iqabihi wa nakalihi bikum. Kawai ku jira me zai sauka na azaba na bala'i daga wurin Allah. To wannan ayan ita ce wasu malamai suke kafa hujja a Ƙur'ani, kaman a cikin tafsirin Sa'adi mai suna Taisiru Karimin Rahmani fi tafsiri Kalamil Mannani, malai ce wa hadhihi al-ayati al-karima a'zamu dalil ala wujubi mahabbati Allah wa rasuli. Wannan ayan ta cikin Suratul Tauba, aya ta 24 kenan, ita ce ayan da take nuna wajabcin san Allah da wajabcin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma wa ala taqdimihima ala mahabbati kulli shay, da gabatar da san Allah da san manzon Allah fiye da komai. To haka nan ma shi ma Sheikh Abubakar Jabir Aljazairi a cikin tafsirin shi Aisarut Tafasir ya ce a ƙarƙashin wannan aya akwai matsaloli. Matsala ta uku sai ce fardiyatu mahabbatillahi wa rasulihi, farlancin san Allah da farlancin san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da jihadi fi sabilillah. An ji mai suka faɗa a cikin tafsirai biyun nan, sun kafa dalili wannan ayan akan wajabcin san Allah. To haka nan da san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka nan ma Imam al-Qurtubi a cikin littafsirin shi Al-Jami' li Ahkamil Qur'an ya ce wa fil ayati dalilun ala wujubi hubbillahi wa rasulihi. Wannan ayar tana nuna wajabcin san Allah da san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin ka ji wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasuli, inda wancan abubuwan har zuwa wa masakin tardawnaha kun fi son su fiye da Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa jihadin fi sabilihi, shikenan fatarabbasu. Shine Imam al-Qurtubi ya ce wa fil ayati dalilun ala wujubi hubbillahi wa rasuli wala khilafa fi dhalika, babu saɓani, wa anna dhalika muqaddam ala kulli mahbub.
Kuma wannan ana gabatar da shi akan duk abin so, abin ƙauna. San Allah da san manzan Allah akan kowa da komai. To sai ce mana, yanzu ka so manzan Allah, in ka so Allah, ka so manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, me Allah zai baka? Samaratu hubbin nabi sallallahu alaihi wasallam. In ka so shi, lallai kana da falaloli da yawa. Alama ce imaninka ya kammalu. Ja'ala Allah ta'ala lilaini halawatil imani asbaban, wa minha hubbun nabi sallallahu alaihi wasallam akthar min kulli al-khalqi. Daga cikin hanyoyin da zaka samu cikakken imani shine ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito daga Anas ibn Malik radiyallahu anhuma, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, thalathun man kunna fihi, abubuwa uku duk wanda ya same su, wajada bihinna halawatal iman, ka samu me? Gardin imani. Ka samu me? Ɗanɗanon imani. Ok, gardi, ɗanɗano, akwai wata Hausan kuma? Wannan ba test na imani, test shi ba Hausa ba ne. To amma dai an gane, ka samu gardi, ka samu ɗanɗano, ka samu mene? Zaƙi. To sai me kuma? Mutanen misali ba Hausa. To almuhim dai an gane, ka samu ɗanɗanon imani. Abu na farko, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Ya zama ka fi son Allah, ka fi son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da kowa a duniya. To kaga zai zama ƙarya ce labceciya ka ce wai Ahlus sunna ba sa maganar san manzan Allah. Za ka gansu a social media, wawaye a cikin mu ba, ya ce wai Ahlus sunna ba sa maganar san manzan Allah. Sai kuma ta quoting, ya ga malam wani daga guri kaza ina maganar san manzan Allah, ga wani. Kaga yanzu video su ne suke ba su me? Amsoshi. Shike ba sai ma tsayan jaji jijiyar wuya ba. Abu na biyu, wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah. Sannan abu na uku, wa an yakraha an ya'uda fil kufri. Oke, ka kyamaci komawa kafirci bayan Allah ya tsame ka daga kafirci, kamar da kake kyaman a jefa ka a wuta. Ka ji girman me? San Allah da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan alama ce ta imani. Wanda baya san manzon Allah ma aslan laysa bi mu'min. Abu na biyu, me san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai kasance tare da shi a cikin gidan aljanna. Kaga sai mu zage damtse kenan, mu so shi so na haƙiƙa. Ƙasan masoyin kala kala ne fa. Kaga akwai na ce ai rungume ta dan manzon Allah. Ce a ke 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 haka shirye manzon Allah yake jifa. Imamu Muslim ya rawaito daga Anas ibn Malik, ce wata rana wani sahabi ya zo, ce ya Rasulullah, mata sa'a? Ya Rasulullah, shi kiyama za ta tashi? Jirin tambayan fa, yaushe kiyama za ta tashi? Ya ce ta me ka tanada mata? Ya ce babban tanadi na, ya Rasulullah, san Allah da san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce a kana tare da wanda kake so. Fa innaka ma'a man ahbabta, kana tare da wanda kake so. Anas ibn Malik yake cewa, fama farihna ba'da al-islam farahan ashadda min qawlin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, fa innaka ma'a man ahbabta. A musulunci gaba ɗaya babu abin da muka fi farin ciki da shi fiye da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Kana tare da wanda kake so. Kaga shikenan. Yanzu ko a duniya an ce kai maƙiyin manzon Allah ne, to kaga kuma a haƙiƙa ni kai ba maƙiyin ba ne, wannan ba zai cutar da kai ba. In ka fito kawai ka kafa kyamara ka ce Ahlus Sunna su ne maƙiyan manzon Allah, ai kaga kai ka faɗa ko manzon Allah ya faɗa? A shi ya ce fa innaka ma'a man ahbabta, kana tare da wanda kake so. An gama. Kana tare da wanda kake so. Kaga duk ƙazafin mai ƙazafi zai canja wannan maganan? Ba zai canja. Duk sharrin masharranci ba zai canja ba. Kana tare da wanda kake so. Anas ya ce to fa ana uhibbullah. Allah, ka ji alaman na ƙwarai, zaka ji da wadawa zai ce ina son Allah wa rasulahu, ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa Ababakrin, kaga ina son Ababakar. Yanzu a duniya shine na uku fa, daga Allah, daga manzon Allah sai Abubakar. Kuma ina son Umar, kuma ina fata in kasance tare da su, ji, ko da ban yi aiki irin nasu ba, in ji Anas fa Ibn Malik. Hadithin gashi a Sahihu Muslim. To kaga ta kwabe ma dan Shi'a kenan. Eh, shi ya ce yana son Allah na ƙwarai kenan. Ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina son Ababakar, ina son Umar. To kai ma ni ma in kasance ina son Allah so na haƙiƙa, ina son manzon Allah so na haƙiƙa, in kasance ina son wanda manzon Allah yake son shi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ma za mu iya ware darasi mai zaman kanshi. In so wanda manzon Allah yake son su, san wanda manzon Allah yake so. Ta yana buƙatar sai an lissafo su ko? Shi da bakin shi ya ce ina son wane, ce okay, to wane ɗin nan ka ƙaunace shi. Ina son wacce, wa ya Rasulullah, wa ka fi ƙauna? Sai ce Aisha. Ce okay. To kaga ka ƙaunaci Aisha yana daga cikin san manzon Allah. Amma yanzu ka zo sallallahu alaihi wasallam, ka zo ka zage Aisha, sai kuma ka ce kana son manzon Allah a gidan wa? Aka ake kaunan kuwa? Ce a'a maza ya Rasulullah, ce babanta. To kaga familin su Aisha su ne ahabbun nasi ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. To sai kuma kai baka son su, kuma yaka ce wai kai masoyin manzon Allah ne, ta ina? Wannan da yana ga darasi ne mai zaman kanshi. Mutanen da manzon Allah yake son su, ina gashi nan ma ina okay, gashi nan a takarda na rubuta su. Wane manzon Allah yana son shi, wane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son shi, wane wane wane. Za su iya kai mun dozin ɗaya, kowanne kuma da hadisi ingantacce. Mutanen da manzon Allah yake son su sallallahu alaihi wasallam. Wannan Anas ya ce yana son Allah, yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana son wa kuma? Abubakar, yana son Umar, ko da ban yi aiki irin nasu ba. Sai ce ya zo a cikin hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito daga Abdullahi ibn Mas'ud. Wani mutum ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, kaifa taqulu fi rajulin ahabba qauman wa lam yalhaq bihim? Ya Rasulullah, me zaka faɗa dangane da mutumin da yake son wa'insu jama'a amma bai samu dama ya haɗu da su ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almar'u ma'a man ahabba. Ai mutum yana tare da wanda yake so ne. Ji babban sakamako. Mutum yana tare da wanda yake so ne. Yanzu ka so shi na haƙiƙa, kana tare da shi ke. Ka so shi na shirme kuma to shi ke. A ce kai kai daga misali kai yi nan, shi kenan ta kwaɓe maka wallahi. In an ce yi nan, ina ne nake nuna nan? Hagu kenan fa. Kai yi nan, an gama. To sai zo mana alamat, alamomin san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Dalla 'yar manuniya ta nuna a nan alamomin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zan ɗauki na tsakiya tsakiyar, shine me? Imtithalu awamirihi wajtinabu nawahihi. Wannan ita ce al'alamatu thalitha a nan ke. Al'alamatu thalitha, bayan ya gaya mana al'alamatul ula, ya ce alhirsu ala ru'yatihi wa suhbatihi. Kai kaunan kai, dama na ga manzon Allah mana sallallahu alaihi wasallam, dama ni ma sahabin manzon Allah ne mana sallallahu alaihi wasallam. Yanzu mu ba mu samu ba. Wa yakunu faqduhuma ashadda min faqdi ayi shay'in akhar fi dunya. Yanzu wannan rashin, mu ba sahabbai ba ne, ba mu gan shi ba, ba mu haɗu da shi ba. To wannan rashin da muka yi ya fi rashin komai a duniya. Duk abin da ka rasa mai sauƙi ne. Ce tab, yanzu cin kwakwan da sahabbai suka yi, da kai ma a ce dabino ɗaya kawai za ka samu tun da safe ka ci, ka yi irin na sahabban manzan Allah. Ko ka zo masallaci ka ta birgima saboda tsantsan yunwa, ba abinci. Allah bai buɗe musu duniya. Amma ka ga yanzu gaban masallaci ga mai nama nan, ga mai ti da kwai, wane ne wane ne, mai doya, wane ne wane ne. Je yanzu dai alhamdulillah, ko kunu ne da alale za ka iya samu ka ɗan sha, alhamdulillah. To a lokacin can fa babu wannan fa. Wai mai suya nama, mai suya nama a fara gashi kafin bayan la'asar, nama ya ƙare ƙarfe 9. A lokacin sahabbai kuwa laisa laisa. A ce akwai motoci a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manya-manyan jifa-jifai, laisa. Manya-manyan jakuna, manya-manyan dawakai, manya-manyan raƙuma, abin hawansu kenan fa. Ka duba, za a tafiya daga Makka zuwa Madina, a haka fa ake tafiya, wayansu da kafa fa. To wannan alaman farko ke. Alama ta biyu, ka ba da dukiyarka, ka ba da ranka dunal habibi sallallahu alaihi wasallam. A ce ga manzon Allah za a kawo mai attack, to kai ka iya ba da ranka, gwanda ya attacking ɗinka akan wani abu ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ba da jininka kawai saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai ya kawo mana misalai guda takwas masu kyau. To sai na uku shine imtithalu awamirihi wajtinabu nawahihi. Yana cin manya-manyan alamomin san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaka ji ya allazina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa la tubtilu a'malakum. Ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un. Ya ayyuhallazina amanu istajibu lillahi walirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Ya ayyuhallazina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha innallaha samii'un alim. Da irin wama atakumur rasulu fakhuzuhu wama nahakum anhu fantahu wattaqullah. Ji irin wannan usulubin fa, ce ku bi manzo Allah, ce wattaqullah. Daman Allah ya san akwai masu taurin kunne, marasa jin magana. Ya ce wattaqullah, kowa ya ji tsoron Allah. Ce okay, kowa ya ji tsoron Allah fa akan biyayya ga manzon Allah. Kuma in ka ce ba za ka ji ba, jiki magayi. Wattaqullah, sai ce inna Allaha shadidul iqab. Allah mai tsananin ukuba ne ga wanda yake saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To akwai ayoyi barkate. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, fattabi'uni, al-ittiba. Da laqad kana lakum fi rasulillah Uswatun hasana, kyakkyawan kwaikwayo. Kaga ko? Kyakkyawan kwaikwayo. Innama kana qaulal mu'minin idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu, me da me? Sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Ce to, yanzu malam ya kawo mana misalai, misalai, misalai. Misali na farko, musara'atu qaumin min al-ansar ila tawliyati wujuhihim nahwa al-ka'ba wa hum ruku'. A farkon al'amari Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fuskantar Baitul Maqdis ne. Kamar yadda Al-Bara ibn Azib ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci Baitul Maqdis watanni 16. Kaga shekara 1 da wata 4 ke, ko watanni 17. Kuma yana so a fuskantar da shi Ka'aba. To da Allah ya saukar da qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al masjidil haram. An gama. Sai aka fuskantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nahwal Ka'aba. Wa salla ma'ahu rajulul asra, wani mutum yayi sallar la'asar tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma kharaja, har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara sallah, fa marra ala qaumin min al ansar. A sai wancan mutane, wasu mutanen Ansar can kuma suna sallar la'asar din. Kaga wannan yake nuna mana babu laifi da bambanci mai lokaci. Yau kada a ce kawai in an ce za a yi sallar la'asar ƙarfe 4 dot, to dot ɗin a tayar da la'asar. Za mu iya jinkirta, mun ga mutane ba su halatta ba, a jinkirta zuwa 4 da kwata. Amma ladan zai sha surutu fa. A ɗan ƙara 4 da kwata. Ko sallan asuba ba za a ce lallai sai 5 da kwata dot za a tada sallah. Ce mu bari 5:20, 5:30 ma duk yayi. Kai 5:40 ma, kai 6 saura kwata ma, duk lokaci ne na sallah asuba. Amma wai mun yi maintaining lokaci ɗaya, mun koma gargajiya kenan. Su kamar da suke sallah duk koyaushe ƙarfe 2, ƙarfe 2, azahar ƙarfe 2, juma'a ƙarfe 2. Domin ma sai muka yi maintaining ƙarfe 1. To me bambancin mu da su kenan? Awa 1 ne kawai bambancin mu. Eh, awa 1 ne bambancin mu. Eh, su sun maintaining 2, mu mun yi maintaining 1. To me bambancin? Amma muna lura da, okay, za mu tada sallan juma'a 12:30. Okay, lokaci ya canja. Liman zai fara khutba 12 da kwata. Okay, mun zama Ahlus sunna ke. Amma kawai mu maintaining wai 12:30 kawai, gargajiyanci ke. An gane me nake faɗa kuwa? Kamar da su suka yi maintaining lokacinsu, mu ma muka yi maintaining lokacinmu. Ina bambancinmu da su? The same, the same. A nan wannan sahabin ya yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya fita, ga wasu sahabbai can kuma suna the same sallah. Kaga kenan bambancin lokaci babu laifi kenan. Kuma ya same su suna ruku'u, sai ce ina shaidawa da Allah na yi sallah tare da manzon Allah. Kaga sahabbai kuma ba sa wata wata, ba jinkiri. Shi ya ga sallan da suka yi yanzu ba irin ta manzon Allah suke yi ba. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an fuskantar da shi Ka'aba. Eh, sahabbai suna jin maganan nan, fanharafu wa hum ruku' fi salatil asr. Kawai a cikin ruku'u suke fa, kawai sun gama gamsuwa, kawai sai suka juya a ruku'u fa. Babu wai sai 'yan kwamiti sun zauna, za a wannan sunnan za mu aikata ta a nan ko ba za mu aikata ba. Babu wannan, babu wannan. Babu kai daga ina kake, me aƙidarka, kai waye? Kawai ina shaidawa da Allah, manzan Allah. Kaga an haɗa su da Allah sau biyu.
Yayi sallah zuwa ga Ka'aba, shikenan sun gamsu. Ji irin wannan gaggawa. Mu amma yanzu aka samu mutum aka gaya mai ba ma a sallan ba fa, ce manzon Allah yana kaza a sallah, yani girgiza kai kawai, ce manzon Allah in ya shiga sallah, fi hadisin mutawatir, yana daga hannu, in zai ruku'u ma yana daga hannu, in zai dago ma yana daga hannu. Ce a a mu ba karantar da mu haka ba. Ce a na ce ma manzon Allah mana, manzon Allah, manzon Allah yana ɗora hannun dama kan hagu. Sai ce a a wa har zaka ga wai malami yana zagin wanda suke cewa wai ɗora hannun dama akan hagu. Zagi fa wa dolaye wa ji irin wannan abu, ji irin wannan abun fa. To kaga irin wannan su ne aka gaya musu hadisin manzon Allah su irin na sahabban manzon Allah, zai wahala. Misali na biyu, mubadaratu sahaba radiyallahu anhum ila tanfidhi amrihi bi indimami ba'dihim ila ba'd inda an-nuzul fi safar. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku taru a guri ɗaya, an gama. Kawai sai suka taru a guri ɗaya. Misali na uku, a farkon musulunci ana cin naman jaki. Jaki fa sosai da sosai, ana ci shi sosai. To yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar da Imam Bukhari ya rawaito daga Anas radiyallahu anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ja'ahu ja'in faqala ukilatil humur. Ya Rasulullah, ana cin naman jaki fa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiru, ya ce ana cin naman jaki fa ya Rasulullah. Ya shiru, ya ce ana cin naman jaki fa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai tura mai shela. Kaji naman jaki yanzu an dora a tukwane, gashi nan yana tafarfasa, ya nuna fa. Ce to inna Allah wa rasulahu, kai mutane, lalle Allah da manzan shi yanhayanikum an luhumil humuril ahliya, suna hana ku cin naman jakin gida. Dama sun saba ci fa, sun saba ci. Amma yanzu daga wannan Allah da manzan shi suna hana ku cin naman jakin gida. To ina tukwanen? Kawai sai aka fara kifar da tukwanen nan. Fa ukfi'atil qudur wa innaha latafuru bil laham. Tukwane fa suna ta farfasa da namomi fa, kawai sai aka fara kifarwa. Inna manzan Allah ya hana, an gama, an gama, sallallahu alaihi wasallam. Ji irin biyayya, mabiyan gaskiya kenan, masoyan gaskiya kenan. Ce manzan Allah ya hana, an gama. Manzan Allah ya yi umarni, an gama. A lokacin su sun yi rayuwa a jahiliya ko giya dai an sha ta, alhamdulillah, an kwankwaɗi giya. To amma tun da lokacin da manzon Allah ya ce Allah ya haramta, shi kenan, shi kenan. Imam al-Bukhari ya rawaito daga Anas ibn Malik ya ce kuntu saqil qaw. Shi Anas shine mai zuba giya a gidan Abu Talhat al-Ansari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kai je ka mana shela, ala innal khamra qad hurrimat, ku saurara, an haramta shan giya. Yanzu mai shela kaman a da zaka samu san kira ko wasu yan yara ba san san kira. Okay, san kira zaka ga yana bi, sarki ya gaishe ku, ya kuma ya gaishe ku, kaza kaza. To manzo Allah ya tura irin wannan, ce ala, masu murya ake tura, innal khamra qad hurrimat, ala, ku saurara, innal khamra qad hurrimat, an haramta shan giya. Qala fa qala li Abu Talha ukhruj fa ahriqha. Ga giya Anas, fita ka zubar da ita. Yace ko sai ya fita, shi Anas yake ba da labari, na fita na zubar da giya cikin garin Madina. Ji, ba NDLEA ba komai, kawai dokan manzon Allah ɗaya an gama. Gama ka duba yanzu NDLEA, Har bindigogi zaka ga suna zazzare muku ido akan hanya. Shi ma wani ɗin kana ganin idon shi, kai ma kana sha ko? In ka wani ofisa ce, kai ni ma na kama ka, kai ma kana sha. Naga idon shi yayi kwala-kwala, naga bakin shi ma ya canja. To me kake duba a motar mu? Zaka tashi a nan ko sai na ɗaure ka? Sai ga yana wani zare-zaren ido. Ka tabbata wallahi shi ma mashayi ne. A Najeriya fa kuma sai a ba mashayi bindiga. Allah sawwaka irin wannan ƙasa, Allah sawwaka. Misali na shida da Annabi sallallahu alaihi wasallam hana amfani da alhariri. Shikenan an ɗauke kafa ke. Kar ku sa alhariri, an gama. Wata rana a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, masallacin shi rairayi ne ko ba carpet. To don tunda ba carpet, yana shiga da takalmi masallaci. Sahabbai ma suna shiga da takalman su. To ta rana Abu Sa'id yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah sai ya sa takalman shi. Allah, mu duba tsantsan biyayya nan. Sahabbai kowa shi ma sai ya sa takalmin shi. Ba wai ya ce ku sa takalman ku ba fa, a'a. Kawai ya sa, kowa ina takalmi suka sa. A'a, ana cikin sallah Annabi sallallahu alaihi wasallama ya cire. A cikin sallah fa kowa sai ya cire. Ce okay, wannan shine sunna sak. Amma mu kawai muna ihu ne fa. Wallahi zaka ji ihu ake, sunna sak, ya ce bid'a sam. Duk wanda ya daga hannu, Allahu akbar, Allahu akbar in ita ce sunna sak, da daga hannu shikenan. Wannan ba yaudara sunan shi ba? Me bambanci wannan da APC? Ai APC sai ku daga APC fa shikenan. PDP power, oh, PDP shikenan. Me bambanci wannan da wancan? The same, the same, the same hanya ne. Allah, sunna ba ɓaɓatu ba fa, aiki a aikace, aiki a aikace. Jama'a, Allah, za mu ci gaba da wannan har zuwa kiyama ta tashi, ba wanda zai ɗauke ka Ahlus sunna. Wanda yake ya san me yake yi dai ba zai ɗauke ka Ahlus sunna. Ta wannan wayo duk wanda ya daga hannu, Allahu akbar, a sake Allahu akbar. Ce okay, wannan 'yan Najeriya haka su suke sunnar tasu. Abin takaici wallahi. A ta ihu kawai shikenan, wai sunna kenan. A'a, sunna aiki ne fa. Ka ji wannan sahabban sun ga manzon Allah ya sa sallallahu alaihi wasallam, kowa yi mai ya sa, ya cire a sallah fa, kowa ya cire. Ce a yanzu sahabbai sun cire takalman su a cikin sallah, to a ina aka sa kenan? Okay, ya riga ya karantar da su, in ka cire sa takalminka ka sa shi a tsakankanin me ƙafafuwanka. Kaga wannan sunnan har yau ba mu gane ta ba. Ban san zuwa gobe ba, maybe zuwa gobe mun gane, amma har zuwa yau ba mu gane ba. Har zuwa Juma'a da ta gabata ba mu gane ba. Zaka in an yi sahu, wani in ya zo a ina ke sa takalma? Maybe wani a gaba, wani mugun kuma a baya zai sa. Wannan mugunta ne, bai halatta ba. Saboda me zaka sa mutane takalmanka a bayanka? Kaga shine gaban wani ke. Allah, ka je masallatan Ahlus sunna kaga ko sun gane da ake cire takalmi a sallah. Cire takalmi kawai. Kuma ka je da book, a ce 0 0, wannan ma 0, mutum number 1 0, number 2 0, number 100 0. Wallahi tarin 0 0 kai za ka yi. Maybe a masallacin kakaf ka samu wani ustazu ɗaya ko biyu. Oh, wannan ustazun ya sa takalmin shi tsakiyan kafafuwan shi, Allahu akbar, good. Sai ka tsinto wani ustazu shi ma can the same. Bai wuce mutum ɗaya ko biyu duk masallacin juma'an gaba ɗaya. Wani masallacin ma ko ba, duk zero zero.
Kuma wannan ba mu karanta shi a Talkhis Sifati Salatin Nabi ba, amma muna aiki da shi. To yanzu ka duba cire takalmi da sawa ma ana lura, okay, wannan Ahlus Sunna ne. Me yasa kuka cire takalman ku? Yanzu tambayan kenan, me yasa kuka cire? A'a, mu yanzu kai sallah da takalmi sai a tambaye ka me yasa kai me sallah da takalminka. Amma su a can me yasa kuka cire? A ya Rasulullah, mun ga ka cire ne muka cire. Ce a to ai malaika Jibril ra'aynaka alqaitana alayka fa alqaina ni'alana. Kaga sunna sak. Ce a Jibril ya zo gaya mun cewa alaihi salam ƙasan takalmina akwai najasa. Ji malaika Jibril ya zo gaya mun. Okay, manzon Allah ya san gaibu kenan ko? Shi Ahlus Sunna yana da tarin dalilai. Okay, manzon Allah ya san gaibu kenan ko? Da tambaya kawai, manzon Allah ya san gaibu kenan ko? Sai ta kawo kissoshin da Aisha abin wuyanta ya faɗi, ashe raƙumi ne kwanta a kai. Ce ku sahabbai ku je ku nemo mana abin wuyan Aisha ne, ita ma aro ta karɓa fa. To kaga ashe manzon Allah ya san gaibu, ya tura sahabbai suka sha wahala ko? Har suka yi sallah ba ruwa ba taimama. Ce okay, ana dawowa kuma da aka tashi raƙumi, ashe gashi nan kusa kusa. Ashe manzon Allah ya san gaibu ko? Ce to abin da ya sani, abin da Allah ya sanar da shi, no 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 wahala yi. Amma abin da Allah bai sanar da shi ba kuma ka ce ya sani, wannan harkan sufanci kenan. Amma dai ba sunna ba. Zaka samu bambance bambance, kuma kowa ya yarda da addinin da yake yi. Ce okay, su ga irin addinin da suke yi, mu ma ga irin addinin da muka kama. Ba za ka tilasta kowa akai ba. Shi ya gamsu da wancan yi, kai ka gamsu da wannan yi. Wannan misalin kai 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 duka masallaci fa manzon Allah ya saka, a manzon Allah ya sa takalmi, kowa ya sa. Manzon Allah ya cire sallallahu alaihi wasallam, kowa ya cire. Okay. To kaji sawa da cirewa. Yanzu yayi zobe na zinare, ya zauna zoben zinare. Kaga in na sa zobe ina so ku ga zan iya dinga haka yauwa zoben zinare. Kowa sabe ce a manzo Allah ya sa zoben zinare, ni ma kera mun zoben zinare, ni ma kera mun, ni ma kera mun, ni ma kera mun. Ko da sabi sai zama da zoben zinare a nan shi. A ana Nana na Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya cire zoben. Mun san ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana sa zobe a nan. Eh, yanzu banda wayan nan a zobe, zobe kawai zama wayan nan ke. Jama'a da yawa zaka ga mutane, Allahu musta'an. Zobunan namu yawanci a wayannan guda biyu ne ake sa zobe. To wani zaka ga ya sa zobe a nan dan tsakiya, manzo Allah ya hana sallallahu alaihi wasallam. Wani kuma wallahi bai sani ba ne, bai sani ba, kuma bai tambaya ba. Shi dai kawai ya ga wani ya sa zobe ya mai kyau, ni ma zan siya. Dubu nawa ne kenan? Ya 20,000, 30,000, 50,000. Ce okay, a ni ma ko ya zo ya makala nan. Kuma lokaci har da malamai fa, wallahi tallahi da malamai. To sa zoben dole ne? Ya hana sa zobe nan da nan, ka sa shi a wannan ko a wannan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya cire zoben na zinare fa, sai ya wurgar da shi. Zoben zinare, sai ka duba zoben zinare ya danganta da gram ɗin shi ya kai nawa. Ya ce zoben zinare 100,000, zoben zinare 200,000, 300,000, 500,000, miliyan ma, miliyan 2, miliyan kaza. Amma duk da haka ya cire sai wurgar da shi. A sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kowa ma sai cire zoben shi, sai yaya, sai ya fatali da shi. To ka gaya min inda irin wannan lokacin ne, Wani zai koma yana wa manzon Allah dariya ne, yana mai izgilanci, ce tab, ai ka san manzon Allah bai san harkan kuɗi ba, bai san harkan kuɗi ba.
Sai ka san manzo Allah shi banda qala Allahu qala Rasulullahi ba abin da ya sani. Jifa wai zoben zinare yar fa. Su ma sahabban nan wai ji zoben zinare suke tairawa fa. Kuma da mu ne sahabban za mu wurgar? Malam Umar, da kai kana ciki za ka wurgar? Zoben zinare 150,000 ai babban jarabawa ce. Maybe wallahi ba za ka yi wurgarwa. Ni ma wallahi ba zan yi wurgarwa ba. Cika ya Rasulullah, da a sassauta mana mana. A sassauta. Kuma shi da yar din, wallahi wayansu a cikinmu za ka ga ana warwasan wa zai ɗauka. Tunda ƙarafunan gidajen mutane ma yanzu ana warwaso wa zai ɗauka. Ƙusoshi a ƙasa ana warwaso wa zai ɗauka. Ji fa, ƙarafunan motocin mutane ji, ballanta yanzu zoben zinare. Ai, abin dubawa ne fa. Imanin sahabbai wallahi ba irin imaninmu ba. To ga wata mata ita ma ta cire warwaran zinare kawai da ta ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana narko. Abu Dawud Sijistani daga Abdullahi ibn Amr ce wata mata ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da ita akwai yarta, wa fi yadi ibnatiha masakatani, mana tana da warwaro guda biyu, ghalibatani min zahab, masu kauri na zinare. Faqala atutina zakata hadha? Sai manzo Allah ke tambayanta, ke kina ba da zakkan wannan zinaran? Domin a da ana amfani da zinare in ya kai dinare 20, yanzu ko an mulmula shi in zai kai wannan za a fitar mai da zakka. Ko mace ce in tana da warwaro in ya kai wannan dinare 20 za a fitar da zakka. Sai ta ce a ita ba ta fitar da zakka. Sai ke tambayanta, ayasurruki, a ke yanzu zai burge ki an yusawwiraki Allahu bihima yawmal qiyama siwaraini min narin? Yanzu Allah ya miki warwaro biyu a wuta, warwaro biyu a wuta ya Rasulullah. Sai kawai ta cire wannan warwaran guda biyu na zinare, ghalibatani fa alqadhuma ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sai ta wurga manzon Allah. Wa qala huma lillahi azza wa jalla wa li rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Na ba da shi sadaka fi sabilillah. Kaga irin imanin su fa, wallahu almusta'an. To haka sahabbai suke wajen ƙarfin biyayya. Misali na ƙarshe da malaika mana, iltisaqun nisa bil jidar. Manzo Allah ne ce mata ku yi gefe, shikenan ana tafiya. Al-Imam Abu Dawud ya rawaito daga Abi Usaid al-Ansari ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fito a masallaci, fakhtalata rijalun ma'an nisa fi at-tariq. Na lokacin maza suna zuwa mata ma, kamar sallan isha nan, maza sun fito mata ma sun fito. Ce okay, sallan asuba ma. Amma kaga mu anguwan mu wace mata ce take fitowa sallan isha ma? Babu fa. Shekara 10 babu ko ɗaya. Sai dai a Ramadana. Okay, a Ramadana an zo tarawih suna dan fitowa, shi ma a goman farko. Eh, in an dan ci gaba kuma shike. To suna fitowa dai tarawih, amma sallan isha na ba Ramadana ba suna fitowa? Sallan asuba suna fitowa? Amma ni na gani a Kinkinau, alhamdulillah, Kaduna ke markaz ɗin wa Sheikh Ahmad Al-Garkawi. To okay, zaka ga mata suna fitowa sallan isha fa, kuma da zumbulelen hijabi, ba wasa fa. Hijabi daga sama har ƙasa fa. Har irin tsofaffin nan namu, tsofaffin mu a nan, zaka zanin su suke yafawa fa. Eh, irin atamfan da suka yi sai a ɗan yafa kaɗan ko a ɗan samo gyala. A can ina ina hijabi bi ma'anar kalima daga sama zuwa ƙasa. Tsohuwa da take daddafawa sai ka ganta da hijabi fa. Akwai bambanci fa, akwai bambanci. To a can din zaka ga mata suna zuwa sallan isha, suna zuwa sallan me kai kamar rayuwar sahabbai fa. Ce okay, markazin nan kamar rayuwar sahabbai. Ce okay.
Mu dai a nan kawai dai alhamdulillah, ɗan lallaɓa ne kawai. Amma Allah in ka je can zaka ga sunna yanda ake riƙe ta. Ba ɓaɓatu sai aiki. Wai, wannan mutanen, eh? In ka ga markaz ɗin da suka gina, masallacin kawai, ƙasa maza ko sama mata. In ka ga girman masallacin ya yi kusan 10n nan ko 12n nan. Ya aka yi POP ne ma? Ya aka yaye masallacin? Da masu ana buƙatar rodi na miliyan kaza, wannan zai bayar, wanci shikenan an haɗa. An gama, an gama. Har asibiti suna da shi. Namiji ya duba maza, mace ta duba mata. Kaga aiki a ƙasa kenan, alhamdulillah. To almuhim, mata hanyar su ya haɗu da maza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ista'khirna, ku mata ku ja gefe, fa innahu laysa lakunna an tuhaqqiqna at-tariq." Ba ku da 'yanci ku tsaya tsakiyan hanya. Alaikunna bihafati at-tariq, ku bi gefe, an gama. Ku bi gefe, an gama. Yanzu ka duba mata in sun taso a makarantu, ka je Jos, kamar area Dogon Dutse, akwai makarantu kusan guda uku. Makarantu uku, kuma akwai ɗalibai da yawa. To sai kai ka duba ya matan suke tafiya da mazajen. A to kai a matsayinka namiji sai dai ka kauce ka ba su hanya fa. Billahi allazi la ilaha, ni na karantarwa shekara 20 da wani abu a gurin. Ba abin da zaka gaya mun. Kuma ta gurin nake bi da mota. Sai dai Allah ya sa ba da kafa nake tafiya, alhamdulillah. To kaga zan wuce ina ganin yadda suke wucewa. Mace ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar a jere fa. A jere fa. To ba ka duba wannan sahabban. Ku ja gefe, shikenan. Fakanatil mar'a taltasiqu bil jidari. Mace zaka ga tana manne ma jikin bango, hatta inna thawbaha yata'allaqu bil jidari min lusuqiha bihi. Mayafinta yana kama jikin bango, yana kama mayafinta. Saboda me? Tsantsan matsan jikin bango. To amma kaga matan mu yanzu sai dai ka kauce fa. Sai dai ka kauce. Da manyan da ƴan matan, sai suna tafiya ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida fa. Ce ke me haka dalla, ku rabu bibbiyu. Ku rabu bibbiyu, dole ne sai kun yi tafiya haka. Wai yanzu suka taho, suka taho, sai dai ka kauce musu fa. To kaga muna da aiki jajawur wallahi. Wannan su ne ɗaya daga cikin alamomin sanwa. Maybe darasi na gaba mu ɗauki haƙoƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a kaina ko a kanka ke, haƙoƙin shi a kanmu. To, subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.